Sanarwa ta musamman: a ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da an samu dawwammamen tsaro domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma a dukkanin faɗin jihar Zamfara da sauran jihohin da ke makwabtaka da jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna His Excellency Dauda Lawal Gamjin Gusau na shaida al'umma cewa gwamnati ta samu labarin cewa waɗansu ɓata gari da ake zargin 'yan ta'adda ne na kawowa da jigilar shanun da ake zargin na sata ne a waɗansu kasuwannin ƙananan hukumomi a jihar Zamfara. A sabili da haka ake shaida al'umma cewa nan take gwamnati na ba da sanarwar rufe waɗannan kasuwannin kara na waɗannan garuruwa kamar haka: garuruwan Tsafe da Bilbis a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, garin Jangebe a ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara, garin Waya a ƙaramar hukumar mulkin Anka, garin Magamin Diddi a ƙaramar hukumar mulkin Maradun, garin Galadi a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, garin Mada a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, sai garuruwan Sabon Birnin Dan Ali, Kokiya, Cigama da Nasarawar Godal a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. A sabili da waɗannan matakai da aka ɗauka na rufe waɗannan kasuwannin kara, gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna His Excellency Dauda Lawal na kira ga al'ummar waɗannan garuruwa da abun ya shafa da su baiwa gwamnati haɗin kai da goyon baya domin ganin an kai ƙarshen wannan zalunci a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Haka kuma gwamnati na shaidawa jami'an tsaro da ma'aikatan lafiyar dabbobi na jiha da su tabbatar da an bi wannan umarni da kuma hukunta duk wanda ya karya wannan doka. Gwamnatin jiha tare da jami'an tsaro na iya ƙoƙarin su domin ganin an samar da dawwammamen tsaro na kare lafiya da dukiyoyin al'umma domin zama lafiya da randam a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Sanarwa daga Comrade Manir Ma'azu Haidara Kaura, mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Zamfara.